Haka Allah ya halicci kakanmu Adamu daga me? Daga busasshiyar ƙasa kamar wadda aka ƙona. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Su kuma aljanu, shaidanu, Allah ya halicci kakansu daga wato dunkulalliyar wuta ko kuma cuɗanyar wuta, wuta wadda Allah tabaraka ta'ala ya cuɗanya ta. Kenan da mu jinsin mutane da jinsin aljannu, wanne ne fi daraja? Kwatanta ƙasa da yadda take da natsuwa da sauƙin lamari da kwantawa da amfani, ka kwatanta ta da wuta yadda take da girman kai da tashi da hauhawa da ɓarna. Wa ya fi wani? To amma shi Iblisu ɗan Lisu bai gane wannan ba, sai ce ana khairun minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ubangiji, ka ce ma Adamu sujuda, ka manta ne? Ni ba daga wuta kai ne, shi daga ƙasa, don haka ana khairun minhu, ni na fi shi. Allah, ko baka sani ba ne? La ilaha illa. Ah, to zai sanar da Allah ne? Ana khairun minhu, ya zaka ce masa sujuda alhalin na fi shi? To jinsin mu yafi jinsin aljanna. Don haka sai Allah ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Da wanne ne cikin dangogin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa? To kuma a nan kowane muna da nashi amfani, domin yanzu da babu wuta gaba ɗaya a duniya, akwai abubuwan da rayuwa ba za ta yi daɗi da su ba. Misali, gero, in babu wuta, duk yadda aka yi sai dai a dama a sha, amma ba za a tuƙa ba. Nama a cin ɗanye? To tun dai mutum ba mage kake ba, ai ba za ka ci ɗanyen nama ko naman daji. To kaga wuta tana da nata amfani, sannan kuma tana da haske, sai dai tana ƙuna. Har yau tana da nata amfani. Don haka sai Allah ce da ku mutane da ku aljannu, fa bi ayyi ala'i rabbikuma, ku biyu mutane da aljannu, wanne da cikin ni'imomin Ubangijinku tukazzibani kuke karyatawa?